Cewa muka yi ga halin da shugaba Muhammadu Bazoum yake rayuwa, inda yake rayuwa babu wuta, babu kaza, babu kaza. Sai muka ce ɗan uwanku ne musulmi, ɗan uwanmu, abin da ya haɗa mu da ku da shi kenan. Muka ce dan Allah akwai buƙatar in an karɓi mulki, kamar yadda ya faɗa, zan zo in yi magana kan wannan gabar, a bashi ya rayu kamar yadda kowane mutum yake rayuwa. To lokacin da na ce ga halin da yake ciki, sai mutanen Nijar wasu daga ciki sai suka taso suka minca, wasu suka ce labaran da nake bugawa na Faransa ne nake faɗa, wasu suka ce ina na samo labarin, wasu suka ce min jahili, ina ɗaukar jita-jita, na je na shiga abin da bani da ilimi akan shi, sai na yi shiru na yi maganar na ƙyale ta. Sai da Janar Abdulsalam da mai alfarma sarkin musulmi suka ji. Mai alfarma sarkin musulmin nan, kakku manta fa, idan ba dan da Bature ya zo ya raba tsakanin Nijar da Najeriya ba fa, da Nijar da Najeriya wanda yake shugabanta ta mai alfarma wato Shehu Usmanu Dan Fodio, duka haɗaɗɗiyar daular Shehu Usmanu ce. Da mutanen nan suka je suka ga shugaba Muhammadu Bazoum, suka ga yanayin da yake ciki, suka yi magana da shi, ga shi da aka tsare, ga mutanen da suka tsare shi, ya faɗi matsalolinsa. Sai na ƙara zuwa sai na yi bayani, na ce abin da na faɗa similatu gashi ya tabbatar, inda yake rayuwa babu wuta, babu cikakkiyar kulawa, babu babu. Sannan an haɗa da ɗansa an tsare. Sai na ce to wannan abin da aka yi, ga kowa ya ga Janar Abdulsalam yana roƙo, yana cewa don Allah suna roƙo a taimaka inda yake rayuwa a dawo da wuta. Sannan kuma a ɗansa da ya zo aka ritsa da shi ya roƙi alfarmar a ba ɗan dama ya wuce makaranta. Kowa ya ji amsar da suka ba shi, sai suka ce ba za su dawo da wuta a inda yake ba sai ran da Najeriya ta dawo da wuta, sannan za su dawo da wuta inda yake. Yanzu cikin wa'annan malaman akwai wanda ya ce min duk maganar da nake faɗa jita-jita ne, wai ai dalilin da ya sa sojojin ƙasar masu mulki yanzu suka yanke wuta inda shugaba Muhammad Bazoum yake, wai saboda wai an ji yana magana da Tinubu ta waya, wai ya buga wa Tinubu waya, wai shi da kanshi ya ce a yanke wutan Nijar. Saboda haka wannan dalilin ne yasa su sojojin da suka karɓi mulki a yanzu sai suka ce ba za su wato dawo da wutan a inda yake ba, in dai wuta ce ta Najeriya, sai ran da Najeriya ta dawo da wutar. Sai na ce to yanzu kaga kai yanzu ga mutane sun je sun ga mutum, sun tattauna da shi, sun yi magana da shi, sun zo sun faɗa sun gan shi. Yau ba na tsammanin akwai malami a Nijar da ya je ga shugaba Muhammadu Bazoum a halin da yake ciki. Ku ba wanda ya je ya gan shi a cikin ku, kuna so in kun faɗa min magana in yadda. Ga wasu sun je sun ga mutum, sun yi magana da shi, sun faɗi magana, ku kuma ba ku yadda ba ba. Sai na ce na ɗaya kenan. Sai na ce masa na biyu, muƙaddara ma haka ne, ya ce a yanke wutar, ya yi waya. Na ce to da Allah muna buƙatar su ɗauko muryar da ya bugawa Tinubu waya su sa don cirewa mutane kokwanto cewa dalilin da yasa suka yanke wuta inda yake ta Najeriya saboda shi ya ce a yanke wutan Najeriya. Sai na ce mai na uku kuma shine kai yanzu kana talaka a Nijar. Na ce ai ko an yanke wutan Najeriya, Nijar tana da wutar da ragowar 'yan ƙasa ke samun ku. Sai na ce eh. Na ce wani dalili ya halatta maka kai ka samu wutar a matsayinka na ɗan ƙasa, amma shi shugaba Muhammadu Bazoum aka haramta mai ya samu wannan wutar? Wannan fa maganar da muke faɗa muka ce a halin da yake ciki, ko da a tsare yake, akwai buƙatar a yi masa adalci. Na faɗa na ce ko da kafiri ne shi ba musulmi ba ne, akwai buƙatar a yi mai adalci. Malaman da duk suke turo saƙo cewa wai dan Allah in daina magana, ina kuka kai wala yajrimannakum shan'anu qawmin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa? Ina kuka kai maganan wa idza qultum fa'dilu walau kana dha qurba? Yanzu ɗansa da aka kama aka tsare tare da shi, duk malaman Nijar masu goyon bayan cewa kada in yi magana, dan Allah ba su san wala taziru waziratun wuzra ukhra tana nan ba, wata rai ba ta ɗaukan nauyin wata rai. Shin ya halatta a musulunci wani ko da laifi yayi a hukunta wani da laifin da ba shi yayi ba? Ya halatta?
Sannan kuma a musulunci idan ka yi laifi ana hukunta ka daidai laifin da kai ne, ko ana hukunta ka sama da laifin da ya wuce abin da kai in ya tabbatan ma laifi ne. Wannan shine abin da na faɗa mai. To cikin maganganun da ya faɗa wa'annan cewa so nake su fito su bore, shi wannan ɗan uwa mai albarka, Allah ya ƙara ma rayuwarsa albarka, ya san matsayina dangane da abin da ya shafi yi wa gwamnati zanga-zanga da manhajina. Ban taɓa halatta shi ba, kuma ba zan taɓa halatta shi ba ila yawmil qiyamati. To tunda ka san manhajina da aƙidata, bana goyon bayan yi wa kowace gwamnati zanga-zanga. Dan Allah ya zaka zo ka ce shin ina ba da saƙo ne ga mutanen shugaba Muhammadu Bazoum don su yi wa gwamnati bore? To yanzu ina ba da shi a matsayin saƙo. Ina roƙon duk wani mutumin Nijar da ke son shugaba Muhammadu Bazoum yake goyon bayansa, don girman Allah kada ya kuskura ko zanga-zanga za a yi a ƙasar Nijar ya zamanto yana cikin wanda za su shiga wannan zanga-zanga. Kada yi. Abinda wanda kuke so yake buƙata shine ku yi masa addu'a, shine abinda muke kiran ku zuwa gare shi. Saboda haka ina so mutane su shaida, Allah ya zama shaida, da ƙasa nan Najeriya da Nijar ban yadda da zanga-zanga ba, kuma ba na goyon bayanta. Saboda haka muna kira zuwa ga mutanen shugaba Muhammadu Bazoum, dan Allah duk abin da za su yi ya ba da haɗin kai da gudunmawar da Nijar za ta zauna lafiya, muna kiran su su yi wannan aikin. Wannan shine kiran da muke musu a matsayinsu na masu goyon bayan shi, a matsayinsu na ainihin wato masoyansa. Abin nan fankan nan. A matsayinsu na masu goyon bayansa. Wannan kenan. A wannan kenan. A cikin maganganun da har cewa ya na 19, so nake a zubar da jini, so nake a yi asarar, a rasa kwanciyar hankali, so nake a hankali ya yi, so nake a zubar da jini, a yi hasarar dukiya. Amma fa ya manta cewa yanayin da Nijar ta samu kanta a ciki ba fa ni ba ne sababin a halin da take ciki na matsala yanzu, ba ni ba ne na sabbaba samun matsalarta. Shi wannan ɗan uwa mai albarka, Allah ya masa albarka, ya manta cewa ba fa ni ba ne. So kaga wani ya zo yana tuhuma ta da cewa ni wai maganganuna ne za su sa. So ina ganin abu ne da ya kamata a ce an duba shi a ciki, wannan maganganun da yake ainihin wato yi. Saboda haka ni ban ba da kowace gudunmawa ba. Saboda haka in Allah ya kiyaye, ba fata ake ba, matsala ta faru, wasu mutane su ne ababen tuhuma, ba mu ba. Ba ni ba ne ne assasa abin da Nijar take ciki a yanzu. Wanda suka yi ta'asisin abin da Nijar take ciki su ya kamata su zamanto abin tuhuma. To wancan bayanin da muka yi, zan je ƙarshe zan rufe da shi. Shin ce wanda na yi ɗan da aka tsare na shugaba Muhammadu Bazoum bai kamata shi ɗan a tsare shi ba, ko da ana tuhumar babansa da laifi da wani abu? Shin shi bai kamata? Shin wannan maganar da na faɗa ita ce kuskure? Ɗaya kenan. Sannan magana ta biyu, maganar da na faɗa na ce kwandishan ɗin da yake ciki na rayuwa a yi masa adalci, wannan maganar ita ce kuskure? Eh, ita ce kuskure? To zan je ƙarshe zan rufe da ita. Magana ta za ta kawo a rabuwar kai, za ta kawo saɓani da faɗa da tashin hankali da wani abu makamantan irin wannan magana ta. Sannan magana zanga-zanga da kace a 'yan ƙasa bori, ai na san a manhajina da naka dubba mai da zanga-zanga ba. Amma shin gwamnatin da take kai yanzu, idan wasu sun fito suna zanga-zanga da sunan goyon bayanta, mai matsayin gwamnati akan masu zanga-zanga masu goyon bayanta? A gurinta ta halatta su yi zanga-zanga don goyon bayanta ko ba su halatta ba? Yanzu a gurinka idan gwamnati abin da yake haram ne ta halatta shi don abin yana goyon bayanta, daidai ne? So ina ganin zanga-zangar gabaki ɗaya ku fito ku ce da wacce take goyon bayan gwamnati da wacce ba ta goyon bayan gwamnati, duk gwamnati ya kamata ta haramta ta, haram ne. Kada kowa ya fito da sunan zanga-zanga. Wannan shine manhajina, wannan shine ainihin wato manhajinka. Abu na ainihin wato 20, sai ka ce a bar shi a babin ƙaddarawa cewa ma an zalunce shi, Sai ka ce gara maslahar a ci gaba da zaluntarsa yana tsare da halin da ƙasa za ta faɗa ciki. To tun da kun san cewa yana da magoya baya, har kuka san cewa kamar maganganuna za su kawo matsala, kai kuma kana cewa a zalunce shi, shin yanzu magana ta ce za ta kawo matsala, ko in ta bayyana ga masu goyon bayan shi cewa an zalunce shi ta bayyana, zaluncin shi ne zai kawo matsala? Wanne ne daga ciki? Wanne ne daga ciki? Sannan ya faɗa na 21, ya ce maganganuna ba na neman mai 'yan Nijar alkhairi da kwanciyar hankali a ƙasarsu. To wannan kuma kaga abu zaton da ka ce kana min a farko don Allah nake yi, ka ce kuma maganganuna ba na neman 'yan Nijar zaman lafiya da alkhairi, to wannan kuma ba gaskiya ba ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya san na barranta da wannan, kuma ina kiran duk inda musulmi yake a duniya, wannan ƙasa ta Nijar ya mata addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya zaunar da ita ainihin wato lafiya. Sannan gaba ta 23, kace mabiyansa 'yan tarayya shi shugaba Bazoum, yayin da nake faɗa cewa an masa ba daidai ba, faɗa cewa an masa ba daidai ba zai sa wannan ba za su ji daɗi ba. Ai ba sai na faɗa ba cewa an masa ba daidai ba. Daga ran da aka ce an masa juyin mulki, duk wani wanda ke ƙaunarsa yake goyon bayansa, ka san abun, kun san abun bai musu daɗi, amma ka saka haƙuri. Kuma muna kiran su, muna ce musu su yi haƙuri, kuma ba ma goyon bayan su tada wato faɗa ko wata jijiyar wuya wanda zai kawo wa Nijar rashin zaman lafiya da sunansu. Amma idan rashin jin daɗi ne, maganganuna ne za su kawo matsala ga magoya bayan shi, ko ku wanda ya zo ya juyin mulki shi ne ya kawo matsala, magoya bayan shi ne ba za su ji daɗi ba. Ya kamata mu dinga jin tsoron Allah in za mu yi magana, mu dinga sa su a ma'auni na adalci da sanin ya kamata. Sannan gaba ta 23, na ce su kwance shi. Wai maganganuna na nuna ce su je su yi wa gwamnati bore su ƙwace shi da ƙarfi. Ni ban faɗi haka ba. Wannan na faɗa muku dalilin da yasa dole in yi magana. Dan kaman yanzu yana so ya juyar da abin, ya nuna cewa kaman tunzura mutane nake so in yi da makamantan wannan. Ni ban faɗa haka ba, ban mutu ba tun ina da rai, gara in gyara magana ta kar wani ya zo ya canza min ainihin wato magana. Sai gaba ta 25 da ya ce ko shi ne yake shugaban Nijar, ya ce wallahi ba zai saki shugaba Muhammadu Bazoum ba. Haka ya faɗa. Ni ban ce ya zama dole sai an sake shi ba. Abin da na ce, abu biyu na faɗa. Na ce a ƙa'ida mafi yawanci in aka yi juyin mulki a ƙasa, wanda aka yi wa juyin mulki ana ba shi dama ya fice ya bar ƙasa da iyalansa, da to a bar shi ya rayu rayuwa ta ‘yanci kamar yadda kowane ɗan Nijar yake rayuwa. Kuma dan girman Allah, masu saurare, ka cire son zuciya. Na rantse da girman Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa, idan za a yi adalci, shugaba Muhammadu Bazoum ko hukuncin zaman gidan yari aka yanke mai na dindindin a matsayinsa na wanda ya zama shugaban ƙasa a Nijar, bai kamata a ci yana rayuwa a inda ko wutar lantarki babu ba. Wanda ya san Nijar ya san irin zafin da take da shi. Ko ni yanzu aka kai ni da mai maganar aka ajiye ka a inda babu wuta a Nijar, aka ce nan ka ake so ka rayu, kuma da halin da za ka rayu da wutar, ba sai na faɗa maka wannan ba, ka san akwai zalunci a ciki. To wannan shine abin da ba sa so muna faɗa. Wannan shine abin da ba sa so muna faɗa. Saboda haka ni ban faɗi wannan ba. To sai magana da ya ce ko shi ne ba zai sake shi ba. Ni ma ba cewa ne su sake shi ba. Zaɓi guda biyu na kawo. Na ce in an yi juyin mulki ana ba mutum dama ya fice bar ƙasa. In ko babu, to a bar shi ya rayu kamar yadda kowane ɗan Nijar ke rayuwa. Amma ba wanda ya isa ya gamsar da ni, ku ragowar mutanen Nijar, a ce wutar da take ta ƙasa kuna da damar ku amfana da ita.
Shi ma yana ɗan ƙasa, amma an haramta mai shi ya amfana da wannan wutar. Sannan shi ana tuhumarsa da laifi, a hukunta ɗansa da bai yi laifin ba, kuma duk ku ce wannan wai daidai ne, an yi daidai. Haba, ya kamata mu dinga jin tsoron Allah, mu dinga auna abubuwa a ma'auni na ilimi da adalci. Maganan wala yajrimannakum shan'anu qawmin ala alla ta'dilu tana nan, da wa idza qultum fa'dilu walau kana za qurba tana nan. Amma na rasa sanin ya aka idan mutane ya rufe ne. Kawai in suna son ka, abin da kake yi ko ba daidai ba ne, sai su juya su ce daidai ne. In kuma suka ƙi ka, ko daidai ne abin da kai, sai su ce wannan abin ba daidai ba ne. A ina ake yin haka? Wannan ita ce gaba ta 20 da ainihin wato biyar. Gaba ta 26, cewa a yanzu Faransa tana ganin shugaban ƙasa na gaskiya a tsarin Faransa shine shugaba Muhammadu Bazoum. So ni abin da ya shafi lamarin su Faransa ba shi ya dame ni ba. Ni dai abin da na tabbatar yanzu a Nijar, ko an kori fararen Turawa, da kuma Nijar tana cike da baƙaƙen Turawan Faransa wanda renanta ne, ita ta yi musu tarbiyya. To in kun kori baturen Faransa mai farin fata, to kuma baƙaƙen Turawan Faransa ga su baƙaƙe ne ‘'yan uwanku, da yaren da kuke magana da shi kuke magana, sai ku sanya za ku yi idan farin ya bari. Sannan gaba ta 27, wanda ya ƙwaci mulki yana neman Faransa ta tattara komai nata ta fita. A to don me ba zai kama su ya ɗaure ba, ko ya kashe kamar yadda ya kama shi ya ɗaure? Ya aka yi ya ba Faransa dama, tare da kuna ganin asalin matsalar ku ba ma shugaba Muhammadu Bazoum ɗin ba ne, Faransa ce? Amma ya aka yi su mutanen Faransa, duk wanda ke cikin ƙasar, da baturen da yake aiki ba soja ba da wanda ba soja ba, ai yadda suka kama shugaba Muhammadu Bazoum suka je suka tsare duk wani mutumin Faransa, ya kamata gwamnatin ta kama shi ta kashe na kashewa, ta tsara na tsarewa. Amma ya aka yi ya ba Turawan Faransa dama cewa su fice su bar ƙasar, shi ya aka shugaba Muhammadu Bazoum suka tsare shi, tare da asalin matsalar ku kuna ganin ba ma Bazoum ɗin ba ne, Faransa ce, amma shi aka tsare shi, su aka ba su dama su fita. Ashe kura ta san gidan mai babban sanda. In ko yadda ya kama shi ya tsare yana ganin wa'ancan za su tsaro, zai iya kashe na kashewa, to duk wani baturen Faransa da abin nan ya ritsa da shi a ciki, sawa'un soja ne ko wani wanda aiki ya kawo shi, to bai buƙatar a bashi dama ya fita. A kashe na kashewa kawai, a bige na bige.